Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yayin da mutane suke neman dama haɗe da haɗa kai da gwamnatin Abba Kabir Yusuf wajen ganin cewa an hukunta Ganduje, wajen ganin cewa Gandujen a lokacin da ya mulkin sa ya yi almundahana da babakere. Yanzu kuma sai muka ga wata sanarwa da aka fitar wanda aka tabbatarwa da duniya cewa da kuma mutanen jama'ar Kano akan cewa duk mai wani buri na a ce a kama Ganduje, DSS su bincike shi, to koti ta dakatar da duk wani wanda zai binciki Dr. Abdullahi Umar Gandujan a bisa dalilai da dama. An fara kawo dalilai da cewa ai a lokacin da Madugu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya sauka daga kan gwamnatinsa, wato dai da tenuwarsa ta ƙare a lokacin da yake gwamna a cikin jihar ta Kano, shi ma babu wanda ya kawo mai gorin gayyata haɗe da cewa za a kama shi. Hakan ya ba da goyon baya wajen ganin cewa shi ma Dr. Abdullahi Umar Gandujan ya kamata a daina magana da kuma raɗe cewa za a kama shi yayin da kotu ta ba da umarni daga sama. Lallai babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki kuma ya ɗaure wa mutane kan wasu mutanen da suke ganin cewa tsohon gwamnan Kanan, wato Abdullahi Umar Ganduje, ya yi handama da babakere a lokacin mulkin sashe sa gwamnatin Abba Kabir Yusuf yanzu har ta fara ƙoƙarin dawowa da Kano martabarta. Wanda kuma wasu mutanen suke ganin cewa ai Gandujan babu abin da ya aikata, suna goyon bayan kotun da kuma irin ƙudurin da ta ɗauka akan cewa duk wani wanda ya san cewa zai binkici Ganduje, hakika tokar ma ya fara. Sani na ne sanin ku ne a 'yan kwanakin nan aka fitar da takardar cewa za a kama tsohon gwamnan Kanan, wato Abdullahi Umar Ganduje, wanda DSS take gayyatarsa, za kuma ta bincike shi a dangane da kadarorinsa da kuma duk wani abu da ya mallaka a cikin jihar ta Kano. Sai dai kuma a hango wata majiya ta dakatar da hakan a kotun da ke jihar Kano. To menene gaskiyar wannan lamari? Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, da dai mutane sun ce akwai wani abu a ƙasa a dangane da hakan. Kotu ta yi gaggawar dakatar da DSS a dangane da ƙudurinta na gayyatar Dr. Abdullahi Umar Ganduje wajen ganin cewa an tuhume shi akan kadarorin da ake zargin cewa ya mallaka a lokacin mulkinsa wanda kuma ba su zama nashi ba ne takamaimai. Hakan ya biyo bayan fitowar wata takarda da take nuna cewa ai ana gayyatar Dr. Abdullahi Umar Gandujen DSS wajen ganin cewa an bincike shi ya maida dukkanin wata kadara da ya tabbatar da cewa ba tashi bace. Ganduje an yi kiyasin cewa yana da kadarori da dukiyoyi waɗanda sun fi ƙarfin tunanin mutane, wanda a da kafin ya hau mulki gwamnan jihar Kano ba shi da waɗannan kadarori. Daidai da masu iya magana ko masu kare Dr. Abdullahi Umar Gandujen sun fito suna daɗe raɗi da cewa tun kafin Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya hau kujerar mulki, dama can yana da dukiyarsa, kuma ba laifi ba ne don daga saukarsa daga gwamna an ga dukiyarsa ta ƙaru. Da dole an san da cewa ai albashi ake biyansa, watakila yana ajiye albashin ne har dukiyarsa ta kai wannan yawa da ake hangen ta kai. Sai dai kuma wasu mutanen suna ganin ai fa lalle babu shakka Ganduje ƙasar gumin barawo ne a wannan gwamnati tashi da ya gabatar. Duba da yanayin yadda mutanen suke ƙara tono da maganar wannan magana ta bidiyon dala, lalle babu shakka maganar bidiyon dala ita ce har yanzu take yawo a cikin kirajen mutane wajen ganin cewa ai Gandujen ƙiri da muzu ana hango shi yana danna dala a aljihunsa. Wannan shine ya bawa mutane dama wajen ganin cewa lalle babu shakka Ganduje tsohon gwamnan jihar Kano fa hamshakin barawo ne, haɗe da filayen da ya sayar na Kanawa, har ake ganin cewa yanzu ana zuwa da motoci ana rushewa domin dawowa da gwamnati haƙƙinta da kuma su kansu talakawa. Amma dai shi Ganduje ya aikata almundahana da babakere, akan haka DSS suke son gayyatarsa, wanda kotu yanzu ta dakatar da gayyatar da ake yi wa Gandujan da kawo hujja akan tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Masu mu ne da kullun shi, menene ra'ayinku a dangane da faruwar wannan lamari da abin da kotun ta yanke hukunci akan DSS din?